Kogon Alfarma littafi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ci gaban labarin. Sosai abin nan ya taɓa sa. Haka ya haɗa abubuwan da zai buƙata tare da kwashe kayansa ya sa su cikin akwati. Ba tare da ya tsaya ba, kawai ya fito ya rufe gidan ya ja motarsa ya wuce Kano saboda gidan ya ji gaba ɗaya ya fice masa a rayuwa. Baya son ɓata ko da sakan guda ne, balantana har ya tsaya abin ya ta dawo masa kuma ya ringa ɓata masa rayuwa. Lallai wannan yarinya ta yi kuskure kuma ta ci amanarsa. Haka yake ta maimaita a zuciyarsa. Ɓangaren Gimbiya kuwa, Nazir ɗin na fita ta yi saurin sakawa ofis ɗin nata key. Dawowa ta yi ta zauna kan kujera tare da kifa kanta akan desk. Babu abin da take sai murƙususu sosai. Sosai take jin wani kalar baƙon al'amari yana ziyartar ta, sha'awa take ji sosai kasancewar bai bari ta kawo ba. Allah ya isa kuwa ta ja masa yafi a ƙirga. Fashewa ta yi da kuka ganin abin ba na ƙarewa ba ne. Sai da ta yi mai isarta tukuna ta tashi ta shiga ƙayataccen toilet ɗinta da ke cikin ofis ɗin nata. Pant ɗinta ta ɗebe wanda gaba ɗaya ya jiƙe da yauƙin sha'awa. Mamaki take tun da Nazir ya fara taɓa ta take ganin wannan abin, musamman idan ta tuna. Haka ta haɗa shayar ta ruwan zafi ta zauna saman wani ɗan stool mai kyau na tangaram da ke ɗage rigarta ta yi tare da buɗe ƙafafuwanta ta saka hannunta ta ɗebi tissue ta fara goge yauƙin. Wani kalar daɗi ne ya ratsa ta sanadiyyar taɓo ɗan tsakanta da ta yi wurin gogewa da tissue. "Ah!" ta faɗa cikin fitar hayyaci. Lumshe idonta ta yi tare da yarda tissue ta sauko ta ɗauko shayar ta buɗe ƙafafuwanta sosai ta sakar wa wurin ruwan ɗumi. Sosai take jin daɗin yanda ruwan ke bugun ɗan tsakanta, daɗi har cikin kanta. Lumshe ido take tana tuno a yanda yake goga mata burarsa a wurin. Ta kusa minti 3 kafin ta ji wani ƙololuwar daɗi ya ratsa ta, har da wani screaming ta yi kafin ta samu natsuwa. Wanke gindinta ta shiga yi wanda duk ya ɓace da sperm, sai da ta yi wa wurin tas kafin ta fito. Gyara jikinta ta yi sannan ta ɗauki jakarta ta fito lokacin ƙarfe 1 daidai. Miƙewa Ikram ta yi ganin Gimbiyar ta fito. "Sannu da fitowa ma." Da ƙyar ta amsa kasancewar kanta da ke sarawa domin ba ta taɓa shiga cikin wannan yanayin da ta shiga yanzu ba duk shekarunta kuwa. Dalilin ta na tsanar maza ne ya sa ta ba ta kawo su cikin tsarinta balle har ta yi tunanin jin sha'awa sanadiyyansu. Amma abin mamaki yau kawai wani ya zo ya canza tunaninta da ƙaramin salo. Shi ne abin da ke mata yawo a kanta kuma yake ɓata mata rai. "Ikram, je ki faɗa wa PA ta same ni a mota." "Ok ma," sakatariyar ta faɗa. Ita kuwa mota ta wuce ba tare da ta kula ma'aikatan da ke miƙo gaisuwa ba. Jikinta gaba ɗaya ya mutu. Haka Hafsat ta same ta da mamaki akan fuskarta take tambayar ta, "Lafiya Gimbiya? Za mu bar kamfani tun yanzu?" Kasancewar Hafsat bata san da zuwan Nazir ba ne ya saka ta kasa fahimtar komai. "Kaina ke yi min ciwo," Gimbiya ta samu bakinta da furta hakan. Ruɗewa Hafsat ta yi tare da cewa, "Allah sarki, to bari mu yi sauri mu je ki sha magani." Haka ta ja motar ba tare da Bilkisu ta ƙara tanka ta ba. Babu abin da take a zuciyarta sai tsine wa Nazir. Sosai ta shiga taitayinta kuma ta yi alƙawarin ba za ta ƙara shiga lamarinsa ba. Haka suka isa gidan da sallama suka shigo falon. Amsa musu Hajiya Adama ta yi tare da cewa, "Yau lafiya kika yi saurin dawowa?" Rungume ta Gimbiya ta yi kamar yadda ta saba tare da cewa, "Barka da gida mom." Sannan ta sake ta ta wuce upstairs. Hafsat ce ta ba ta amsa da Gimbiya ce kanta ke ciwo kafin ta ajiye briefcase ɗin da ta riƙo saman kujera. "Subhanallah," mom ta faɗa tare da cewa, "Tun yaushe abin ya faru?" "Wallahi ni ma ban sani ba, kira na ta yi take shaida min yanzu ni ma. To bari na je na duba ta," Hajiya Adama ta faɗa tare da miƙewa. "To Hajiya, ni dai zan wuce, Allah ya sauwaƙe." "Amin Hafsat, na gode, ki gaida yara." "To za su ji," ta ce tare da ficewa. Ko da Hajiya Adama ta tura ƙofar kwance ta samu Bilkisun. Zaunawa ta yi tare da cewa, "Gimbiya, Tashi ki sha magani. Shagwaɓe fuska ta yi tare da cewa, "Mom, na ji sauƙi fa." Dan Allah ki tashi ki sha magani. Gobe za mu yi tafiya, ba na son zazzaɓin ya rufe ki. Ni mom, ba na son zuwa fa. Ki tafiyar ki dai tun da kin ce kwana ɗaya kawai zaki. Girgiza kai kawai mom ta yi tare da cewa, "Gimbiya, kin san yadda uncle ke son ganin ki. Bai kamata ki ƙi zuwa ba." Mom, please, dan Allah. Saboda son da Hajiya Adama ke yi wa Gimbiyar ne yasa ta ba ta son fushinta kuma ba ta son ganin shi. A yanzu ma cewa ta yi, "To shi kenan, ya isa haka, ba komai. Gobe zan tafi. Mun yi waya ya ce ma Monday yake son barin ƙasar." Yauwa mom, thank you. Murmushi Hajiya Adama ta yi tare da cewa, "Ki kwanta ki huta, bari na je na dafa miki abin da za ki ci da kaina, kin ji?" Okay mom, I love you, Gimbiyar ta faɗa tare da lumshe ido. Murmushi Hajiya Adama ta yi tare da yi mata peck ta miƙe ta fice. Tana ganin mahaifiyarta ta fita, ta tashi da sauri ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet ta yi wankan tsarki tare da yin na sabulu. Ta ɗauro alwala ta fito zindar kamar yadda ta saba. Tsayawa ta yi a mirror tana ƙarewa surar jikinta kallo kamar yadda dai ta saba. Yau ni ɗa namiji zai latsa. Yau ni ɗa namiji zai sa na shiga cikin wani yanayi. Wallahi na tsane ka. Na tsane ka. Na ƙara tsanar maza. Ka saka hakan ta ƙara faruwa. In sha Allah wannan karan ba zan ƙara shiga lamarinka ba. Balle har wani abin ya zo ya faru tsakaninmu. Haka ta juya ta buɗe zip ɗin kayanta ta ciro riga ƙarama wacce iyakacinta gwiwarta mai gajeren hannu purple ta saka ba tare da ta saka brassiere ba. Duk girman nonuwanta hakan bai sa su rankwafawa ba balle su zube. Domin Allah ya yi mata baiwar halitta kuma tana amsar maganin nono wanda yake gyaran nono da cikowarsu da kuma tsayuwarsu a wurin Ummu Maryam. Haka ta ɗauko pants ta saka tare da feshe jikinta da turare. Ta kawo ƙaton hijabi na sallah ta zura tare da wucewa inda ta tanada don yin sallah. Ta tada sallah sosai ta natsu. Ta yi sallah tana ta istighfari akan abin da ya faru a yau. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba don jin shin menene zai gudana kuma. Bayan ta ce ta haƙura da ƙudurinta a kan shi kuma za ta kama kanta a kan shi. To kuma gefe ɗaya mahaifiyarta na son ta aure shi a bayan idonta. To me kuke ganin zai faru? Ga daga gefe can ga Nazar can ya tafi cikin fushi da kuma damuwa akan abin da Maryam ta yi masa. Sannan kuma ya wuce zai je Kano, daga nan kuma zai je ya gana da dangin mahaifiyarsa. Ɓangare kuma ɗaya ga Hajiya Adama nan ta ce gobe za ta wuce ta je ganin ƙanin mahaifinta. To me zai kasance? Ku dai kasance tare da ni don jin yadda abin zai kasance tun daga nan kuma har ƙarshen littafin. Ina godiya sosai da gudunmuwar da kuke bani ta hanyar yi mini subscribe da kuma like. Lallai wannan littafi zai ba ku citta. Lallai zai ba ku citta sosai. Daga gefe ɗaya kuma na ga Goron Tula ba ku cika sauraron shi ba saboda na sani kamar yadda na gaya muku daga farkon shi ba za ku ji daɗin shi ba, sai tsakiyan shi in Allah ya yarda za ku ji daɗin shi sosai. Ku kasance tare da ni aminiyarku wato 'Yar Amana Novels. Muna da haɗaɗɗun kayan mata wanda komai ƙafewar kika yi amfani da su sosai oga zai yi kuka na jin daɗi. Idan ma baya kuka ki zo ki gwada kayan mu, in Allah ya yarda za ki samu biyan buƙata. Muna da ɗan matsi, ɗan matsi ƙwarai ko ɗan matsi. Akwai na sha sannan kuma akwai na inserting wanda komai buɗewar ki kika yi amfani da shi gam zaki ko yatsan ki ƙarami ina mai tabbatar maki ba zai shiga ba. Ba kiya buƙatar wani tafiya a yi miki ɗinki a tai a soke ki da allura. Kawai abu kaɗan ne za ki amfani da shi kuma ki martabar ki ta dawo ta ɗiya mace, budurcin ki zai dawo. Muna da garin haɗin kaza, muna da garin haɗin.